Da Allah yana akan kurakurai ko akan jahilci game da su, amma yanzu kuma ya samu waraka game da su, kuma ba zai gushe ba yana samun irin wannan waraka. Saboda haka wajibi ne a ci gaba da halartowa makaranta don shi karatu, kamar yadda malamai suka ce minal mahadi ila Lahadi, tun daga shimfiɗar jarintaka har zuwa kabari, ba abu ne wanda ake cewa yau an yi ritaya gare shi ba, a'a, har zuwa mutuwa yake. Saboda haka mu ɗore akan wannan hanya har zuwa Allah shi amshe mu. Muna fata ita hanya kuma wadda yau wajaba, wanda kuma ake samun tsira gare ta. Muna fata Allah madaukin sarki ya gafarta mana. Nasiha ta biyu shine nakan irin wannan lokaci nakan ce musamman ga waɗanda aka sauran ƙurciya, waɗanda larurori ba su yi masu nauyi ba, su dage akan neman ilimi. Ko shi ilimi yana da lokacin biɗatai, ilimi wanda za a ce haka koyar waɗansu sani akwai lokacin biɗarsa. Amma irin wannan na mutum ya samu sana addininsa ko mutum ya tsohon layi, amma abin da za ka cewa ka aza hida ka karanta, to lalle yana da lokaci. To ina kira ga samari da waɗanda aka sauran ƙuriciya da waɗanda nauyi bai masu yawa ba, ga su yi tsaye ga neman ilimi a cikin lokutansu, domin ya kasance su kansu nan gaba irin wannan karatun za su iya ya zama sun bayar da shi. Saboda haka ina fatan samari da sauran waɗanda adda nauyi bai masu yawa ba su yi wannan. Abu na uku, za a ta sama zaɓuɓɓuka da za a yi. To babu shakka ko shi nakan so in tunatar da al'ummar musulmi cewa a zamanmu na musulmi akwai tsari da Allah ya ce mu, wanda kuma ya shata shi a cikin Alƙur'ani da Sunna. To idan bai samu ba, to yana da kyau mu san koyaushe wannan tsari wanda aka ce ma dimokuraɗiyya, mu san muna saman sani akan babin larura. Amma farko ba shi ne Allah maɗaukin sarki ke nufi ba. To amma da yake shi musulunci tsari na har abada, idan wanda aka so ba a samu ba, to sai a karɓi wanda ya sauƙaƙa. Shi ne nakan tuna baitin nan da ɗan gudu ke ambata a cikin waƙarsa ta larura, yana cewa hauma wannan da a ce gwamma gwamma can gaban na ji wajibi ga larura. Kuma ƙa'ida ce ta fiƙihu cewa in an ka samu ɓanna biyu, to sai a yi ƙarama ta yi a saki babba. Domin al'ummar musulmi in sun ce ba su shiga cikin wannan tsari, to abin da zai kai su na ɓanna da za su tarar da kawunansu a ciki ta fi girman bisa ga in sun shiga. To saboda haka shigar sai ta zama wajibi, sai ta zama wajibi a halin yanzu. To saboda haka ina tunatar da mu cewa lalle babu shakka akwai tsarin da Allah ke nuhi gare mu, amma tunda bai samu kuma yanzu ga wanda ke akwai, to wajibi na a hita a jefa ƙuri'a ga duk wanda mutum ke ganin cewa zai iya kare masa mutuncinsa da kuma irin halaye da muka ambata kamar jiya. Za mu ga wannan ɓangare namu na arewa muna cikin talauci, muna da 'yan gudun hijira ba iya, ga rashin tsaro nan, ga komi da komi na rayuwa ya dagule. To wannan al'amari abin da mutum ke kyautata zato, wanda ya san cewa lalle yana ganin akwai wanda ke iya sauya don gaibuna wannan al'amari, shi ya yi nashi. In ya zama bayan ya yi nashi in ba a samu haka ba, Allah ba zai tambaye shi ba. Wannan wanda an ka ɗora ma nauyin shi Allah zai tambaya. To sannan mu yi ta roƙon Allah ya ba mu shugabanni waɗanda an nagari, waɗanda waɗannan abubuwa za a ciwo kansu. Ko mu roƙi Allah a yi waɗannan zaɓuɓɓuka lahiya, Allah ya ƙaddara a ƙare lahiya ba tare da tashin hankali ba, ya kasance an yi su ba tare da zub da jina ne da sauran ire-iren waɗannan abubuwa. Wannan shine an nasiha ta gajeruwa insha Allah.
Ina fata Allah shi gwada mana azumin watan Ramadan da kuma ba mu ikon azumtar sa irin yadda Allah ya umurta, da kuma ba mu ƙarfin bauta masa, da tabbatar mana da alhairinsa. Alhamdulillah. To mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. يا ارحم الراحمين، يا ارحم الراحمين، يا ارحم الراحمين، يا رب، يا رب، يا رب، يا رب. اللهم انا نسالك باننا نشهد انك انت الله لا اله الا انت الاحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. Allah, muna roƙonka duk abin da muka karanta tun farkon wannan shekara zuwa yau, abin da muka karanta daidai Allah ka amfani mu da shi. Abin da muka karanta bisa kuskure Allah ka yahe muna. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Allah ka kaddara aljanna a makoma gare mu. Allah ka gafarta mana, gafarta ma iyayenmu, kakanninmu da malamanmu da malaman malamanmu da sauran al'umma musulmi da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka gafarta masu. Allah ka yi rahama gare su. Allah ka haska kaburburan su, ka yalwata mashigarsu. Da sauran rayuwa Allah ka yi rayuwar mu albarka. Idan ta mu cika ta zo Allah ka cika mana da imani. Allah ka isa mana ga dukkan al'amuran. Allah ka yi mana albarka, ka ba zuriyar mu albarka, ka ba ƙasar mu albarka da dukkan ƙasashen musulmi albarka. Allah, wannan ƙasa halayyar da muka tarar da kawunan mu a cikin ta, ya Allah ka yi mana maganin matsalolin da muke fama da su. Allah ka ba mu mafita ga dukkan al'amuran mu. Wannan zaɓuka da za a yi, Allah ka kaddara a yi su lafiya a ƙare lafiya. Waɗanda adda manufa ta alhairi ga wannan al'umma, Allah ka ba su waɗannan matsayoyi daban-daban, kuma ka ba su ikon jagoranci irin yadda ya kamata. Allah, muna roƙonka Allah ka sauƙaƙa mana abin da ya tsananta. Allah ka biya buƙatocin mu na alkhairi. Waɗanda suka ba da sadaka zuwa ga wannan makaranta domin gudanar da al'amura, Allah muna roƙonka Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah, ku kuma masu saurare da sauran jama'a duka gaba ɗaya, Allah ka saka mana da alkhairi. Allah ka kaddari waɗannan abubuwa su masanadin tsira gare mu, masanadin shiga aljanna gare mu. Allah ka gafarta mana. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك وقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام إنك لا تخلف الميعاد. اللهم آمنا في أوطاننا وول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا وارفع مقتك وغضبك عنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا يا رب العالمين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارزقنا في تيسير كل أمور، في تيسير كل أمر، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. ونسألك اليسر والمعافاة في الدنيا والآخرة. سبحان ربك.